Masoyinki na gaske. Ummi, ni in ba ke ba zan rayuwa ba. Ummi, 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 eh, Ummi, Ummi, gimbiyar mace mai tarbiya, ni ya cancanta ki zaɓa, dubi ba shi ba. Ummi, gimbiyar mace mai tarbiya, ni ya cancanta ki zaɓa, Ummi, ba shi ba.
Ni a cikin kowa zan zaɓa, wa zan bari, wa ya cancanta na zaɓa ne mai tarbiya. Ni a cikin kowa zan zaɓa, wa zan bari, wa ya cancanta na zaɓa ne mai tarbiya.
Amrullah, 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 Amrullah.
To bismillah Hajiya, sai ki sha, sai ki shafa a gurin da yake jin.
Jaju. A sha da bismillah, Hajiya.
Wani kalla?
Hajiya.
To ai bana jin zafin ma.
Allah, Hajiya. A to.
Kaga ya daina zafin fa. Duba mun fa.
Ɗan tsaya na gani, Hajiya. Ha? Ba ma shaidan ma ciwon.
Dan Allah.
Ai Hajiya, shikenan. An yi abu an gama.
Ikon Allah. Allah ya yi gaske. A naka duba min da gaske ne wai
Ai Hajiya, ba komai a gurin yanzu.
Dan Allah.
Kalla, ba miƙewa zaki ba, zauna, zauna Hajiya. Haba. Ina zaki miƙe ki je? Ki zauna, Hajiya. Ɗan tsaya na gani, Hajiya. Ha? Ba ma shaidan ma ciwon.
Dan Allah.
Ai Hajiya, shikenan. An yi abu an gama.
Ikon Allah. Allah ya yi gaske. A naka duba min da gaske ne wai
Ai Hajiya, ba komai a gurin yanzu.
Dan Allah.
Kalla, ba miƙewa zaki ba, zauna, zauna Hajiya. Haba. Ina zaki miƙe ki je? Ki zauna, Hajiya. Haba. Ai ki zauna. Damun na gaya miki ai. Hakan ne zai faru. Ai wannan da ke ganin shi raina kama ne ka ga gayya.
To dama Hajiya, mutum ya yi imani da Allah, Mutum ya yi imani da Allah to shine magani.
Allah.
Amma kar ka ɗauka mai magani shi ke ba da lafiya, Allah ne kaɗai ke ba da magani.
Ikon
Kuma ba a ganin mutum a raina shi duk yanda yake.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne wannan.
Wannan ba wani abu ba ne. Ba abin da ya gagara Allah.
To Hajiya, an gama aiki.
An gama aiki.
To yanzu saura maganan aiki.
Haka ne.
To, yanzu me nawa za a bashi?
A'a, ga ki ga shi, shi fa za a tambaya.
To bawan Allah, nawa za a ba?
To Hajiya, mu ba ma sara mutum abin da zai ba da. Amma mutum ya tabbatar ya samu wani abu mai gwaɓi ya ba da. Saboda in ma ya hana, ba ma faɗa da mutum. Domin Allah ne ke mai buƙata, ba mu ba. Amma fa kuma ya sani to ciwon zai iya dawowa kuma ya fi ƙarfin na da. To don haka mutum ya yi wa kansa adalci, abin da adalcin da ya tabbatar da shi ma in an mai zai ji daɗi, to ya yi hakan. Ba ma sara, Hajiya.
Gaskiya.
To wannan shine haƙiƙanin zance. Ai ba wani abu ne, Hajiya.
To shikenan Hajiya, a fito lafiya.
A fito lafiya.
A fito lafiya. Anya ku ba za ka jira ni a waje ba?
A'a, a'a, ana kala ku jira ni.
To shikenan Hajiya, to shikenan.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam Hajiya. A Hajiya, a.
Za su isa?
A haba Hajiya, za su isa.
Za su isa?
A za su isa Hajiya. A za su isa Hajiya.
To a gaida gida.
To shikenan Hajiya, za mu tafi.
Yaro sauri haka?
Eh Hajiya, to ai ba shikenan ba tun da an riga an gama.
Sai yaushe kai kuma?
Eh, sai na bullo Hajiya.
To shikenan.
Zan bullo insha Allah.
Gaida gida.
To shikenan, bari mu
Shikenan Hajiya, mun gode. Ba damuwa, ba damuwa Hajiya, ba damuwa.
Ikon Allah.
Assalamu alaikum.
Hello?
Hello, Hajiya.
Eh, ni ce, ina kwana Alhaji?
An wuni lafiya ya gida?
Eh, ka ɗaga murya mana.
Ni iya muryar da za ta iya fitowa kenan Hajiya.
Ta Allah ba taka ba, ruwa ta kur, na fi ƙarfinka na sha gabanka. Dama an ban labari an ce kai kasurkumin ɗan mafiya ne, kai. Oke, ka kai ni wannan gida don kai tsafi da ni, to ni na fi ƙarfinka. Allah ya taimake ni na tsallake gadonka, insha Allahu na warke. Ai na fi ƙarfinka na ce maka ni Alhaji. Ba lafiya kuma? Me ya faru?
Na gaya miki tun ranar da muka rabu nan haka nake fama ban da lafiya, ina gida kuma fita ma bana yanzu.
Subhanallahi. Tun yaushe? Tun ranar ɗin? Yanzu kana ina? To, abin da nake gaya maka, Allah ya taimake ni na samu magani na warke. Eh, to zan maka hanya in Allah ya yarda, insha Allah za ka zo mu je wajen mai magani. Me ka ce? Har ba ka iya tashi?
Allah ni yanzu ki taimaka min tunda kin gani na nema, mun nemi magani, mun nemi magani, mun yawo, na tura a je nan a je nan, har yanzu Allah bai sa mun dace ba. To amma tunda Allah ya sa ke kin dace sai ki taimaka mana.
Zan ɗauke shi a motata za mu zo. Kana gida ko? Ok. Kai, to Allah ya ƙara sauƙi. Za mu zo da shi insha Allahu.
Madalla.
Daddy. Daddy, ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Ba gajiya, ya gidan?
Alhamdulillah. Ya ƙarfin jiki fa?
A alhamdulillah.
Allah ya ƙara afuwa.
Amin amin.
Zan je wajen anso assignment ɗin nan na printing da na ba da yanzu.
To gashi yanzu kuma in dai ba abun ya zama lalle dole yau ya kamata a reporting ɗin shi ba. Saboda zan yi baƙi za su zo kuma kin ga gashi ni ban da lafiya. Bai dace a ce a zo a tarar da gidan ba kowa ba sai ni, kuma kin ga ban san wane lokaci za su shigo ba. Za su zo. Ban kuma tabbatar da cewa yanzu yanzu ne kuma sai a ɗan jima kaɗan za su zo. To kin ga bai dace a ki fita ki bar ni kaɗai a gidan ba ko?
To shikenan.
Tunda ni ba ƙoshin lafiya ne da ni ba.
To yanzu me za a shirya musu na wajen zuwa?
To baƙi ne dai, ba wani baƙi ko daga can wani nisan gari ko na ba. Abin da aka saba yi na yau da kullum kawai shi ake shirya musu.
Shikenan Daddy, ba damuwa.
Allah miki albarka. Na gode, Allah miki albarka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Hajiya, shigo mana. Bismillah, shigo ga wurin zama nan.
Alhaji.
Sannu Hajiya.
Sannu ne.
Yawwa.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Tashi lafiya?
Lafiya lau.
Ya jiki?
To jiki dai gashi ga yanda muke ci. Da sauƙi za mu ce.
Subhanallahi.
Wallahi da sauƙi za a ce tunda ba za a ce ba sauƙi ba.
Yanzu me kake ji yake damunka?
Ai komai ma na damuna Hajiya. Tun daga ran da muka shiga gun nan aka samu matsala, yanzu haka nan kin ga muƙamuƙi na da ina ne. Kawai dai ina dai ƙarfin hali ne in yi magana. Ba na iya ciye-ciyen abinci komai sai dai abu mai ɗan ruwa-ruwa.
Allah ƙara sauƙi.
To amin amin. Ki ce ki shigo da su mana mutanen.
Abun shigo tare da su ba.
A'a. To me ya faru?
Saboda akwai wani kuɗi da ake ba su na kafin alƙalami, ni kuma ba kuɗi a hannuna. Kuma ka ga dole ne he na zo na nemi izini a wajenka in ka amince.
To Hajiya, in ban da abinki wannan abin ai da ko ta waya kin kira. In ma babu, in ba za a miki transfer, in ma cash ake so, ai da sai tun daga yarinya da sai in turo ta kawo miki ai. Ku zo gaba ɗaya. Madadin ai tafiya biyu yanzu kuma kin zo. Amma dai to yanzu nawa ne ake ba su?
Eh to, za a samu wani abu dai mai ɗan kauri haka a ba su.
To.
Eh to, za a samu wani abu mai kauri da za a ba su.
To, ba matsala. Yanzu abin da za mu yi.
Eh.
To, ni abin ne tashin ma sai da hikima.
Sannu.
Yauwa.
A ƙara sauƙi.
A ba su wannan.
To. Allah ƙara sauƙi.
Amin, amin. Amin. Yanzu za ki je ki zo da su ne ko?
Insha Allah.
Daddy.
Na'am.
Dan baƙuwar ita kaɗai ce za ta zo?
A'a, yanzun da ita kaɗai ta zo. Su sauran ba su sami zuwa ba, amma ba mamaki za ta koma ta dawo da su, su zo gaba ɗaya.
Ok.
Eh, ban zo da su ba da akwai wani kuɗi da ake ba su na kafin alƙalami. Shine nace bari in zo wajen Alhaji mu yi magana, sai in karɓa in kai musu.
Lallai nesa ta zo kusa, domin Awwal Mustapha Maitama Metal Construction ya yi fice wurin ƙera manyan ƙofofi irin na zamani, ga kyau ga rahusa. Ya ƙirƙiro wasu sababbin salo irin na ƙofofi, yana amfani da ƙarafuna masu nagarta wanda ba a iya ɓalle su. A kuba na zamani wanda babu mai iya buɗewa sai da mukullin shi. Muna nan a Nasarawa Kawo Alhaji Sani, layin Maɗaci. Ana iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 08161784620. Awwal Mustapha Maitama Metal Construction, shahararren kamfanin sarrafa karafuna da ke gogayya da manyan kamfanoni na ƙasar waje.